أعوذ بالله، بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka ina ba ‘yan uwa haƙuri, musamman ma sakamakon jinkiri da ne wajen fara wannan ɗan tsokaci, wanda duk da dai ba wani tsokaci ne wanda yake mai tsayi ba. Sakamakon uzuri ban samu na da wuri ba, kusan shigowa ta kenan na samu na ɗan kintsa domin na gabatar da jawabin da zan yi dangane da wannan take da na rubuta kan cewa matsayinmu dangane da wannan abu da yake faruwa da ƙasar Iran ita ce matsaya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan tsokacin da zan yi, kamar na faɗa, takaitacce ne, ba abu ne wanda yake mai tsayi ba. Abin da yasa kuma zan yi shi, na ɗaya saboda sauke haƙƙi na 'yan uwa, na biyu saboda nusar da waɗanda suke ganin kamar su kaɗai ne Ahlus sunna a wannan mas'ala. Duk wanda ya saba da ra'ayinsu sai su ci zarafinsa, su zage shi, su aibanta shi, su jefe shi da sunaye mabambanta. Wanda kwanaki na so in shafa kan malaminsu, amma dai wasu daga cikin 'yan uwa suka yi min magana. Daga cikinsu akwai ɗan uwa Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda ya min magana akan cewa in ƙyale shi ba sai na yi magana ba, kuma na ji magana 'yan uwa na ƙyale shi ba don babu abun faɗa ba. Kamar da na faɗa a jawaban malamin nasu, akwai abubuwan da suke na sa rai ne, akwai abubuwan da suke na son zuciya ne, akwai abubuwan da juyar da wato sama ta koma, ake cewa ƙasa ta koma sama, sama ƙasa ta dawo sama, haka yi abubuwan. So wannan tsokacin da zan yi, zan ɗan haska musu wani abu wanda ya kamata a ce sun sani, kuma idan suna da amsa a kai sai su bayar. Abu na farko shine dukkanin wanda ya san mu ya san aƙidanmu, ya san matafiyanmu. Alhamdulillahi, su ɗin da suke zagin mu ko suke alaƙanta mu da Shi'a ko suke alaƙanta mu da Rafida, ba alfahari ba, a babi na wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, ban jin sun kai mu yi wa Shi'a martani, ban jin sun kai mu tona wa Rafida asiri, wanda kusan a program ɗin da muka yi akan Shi'a a shafuka daban-daban suna nan, shafi na Isha FM, muƙabalan mu da su, tattaunawar mu da su, abubuwa ne wanda suke masu yawan gaske. So da haka babu wani wanda a cikinsu zai zo ko ya gaya mana ko ya ce zai mana magana akan aƙidar Shi'a ko ya ce ba mu san Shi'a ba da makamantunsu. Alhamdulillah, mun san Shi'a, mun san munin aƙidar su, mun san kuma tafarkin da suke kai tafarki ne wanda yake na ɓata. Amma mu kullum muna faɗa kan cewa shi adalci shine ka ɗora kowane abu a bigiransa. Babu ta yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu zalunci, ya hane mu huce haushi akan abokin gaba idan ya zamanto shi ne da gaskiya, kuma ya zamanto abu idan ya taso don muna saɓani da mutum mu kasa bashi gaskiya. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. A daka duk yadda muka kai ga ƙin Shi'a da bayanin munin aƙidarsu da tafarkinsu, in abu na gaskiya ya zo, to wajibi ne mu fito mu faɗa gwargwadon abin da muka fahimta. Abu na biyu, dukkanin waɗannan wanda suke wannan bayani ko suke neman su ce ai ba a san Shi'a ba, idan suka tashi tauna wannan mas'alar, iya abin da suke yi sai su faɗi aƙidar Shi'a, sai su faɗi Munin aƙidar Shi'a, Shi'a su ne suke kaza, suke kaza, suna zagin matan manzo Allah sallama, suna kaza, suna kaza, suna kaza, da shauran munanan aƙidun Shi'a da suke kawowa, wanda kuma wannan ba shine muhalli na me na saɓani akan wannan matsalar ba. Hasali magana ake kan cewa tsakanin abin da ya danganci Rafida, 'yan Shi'a 'yan dozin na Iran da aka kai musu hari, da su da Isra'il da Amerika, wane ne ya kamata a goyi bayansa? Ba magana ake akan munin aƙida ta Shi'a ko ta Rafida ba, a'a, ga matsalar da ake yi. To idan suka tashi, maimakon su tattauna akan wannan matsalar, sai su batta, sai su tafi suna magana akan aƙidar Shi'a da muninta da makamantansu, wanda wannan ba shine ainihin dagar da ake tattauna a kai ba. Dagar da ake yi ko matsalar da ake da mahalli anniza a cikin matsalar ba shine wannan ba. Domin muna aƙidar Shi'a abu ne wanda da mu da su duka muna ittifaki a kai cewa Shi'a aƙida ce wacce take mummuna, barna ce a ciki, kafirci ne ainihin me aƙidar su. Abu na uku daga cikin abubuwan da suke yi, kamar shi malamin su na Kaduna, Bashir Nuhu As-Salafi, ya ɗauko magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda na so in yayyanka maganganun nasa, amma lokaci bai bani dama na yayyanka ba. Duk maganganun da yake yi na naƙalto maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akwai nau'i na ha'inci da cushe a cikin maganganunsa. Domin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da maganganu wanda suke gwada fifikon Shi'a Rafida akan waɗanda suke kafirai, sawa'un Yahudi ne ko Nasara ne, wanda wannan kuma shine mai gabar da ake daga a kai. Amma idan ya tashi, maimakon ya ɗauko waɗannan maganganun na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanda yake fifita Rafida, 'yan Shi'a, 'yan dozin Ithna Ashariya akan Yahudu da Nasara, sai ya tsallake, sai ya tafi yana kawo maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dangane da abin da ya shafi mai munin aƙidarsu. Kenan kaga mu a nan abin da muke magana shine a kwatanta ɓarnar waɗannan da ɓarnar waɗannan, sai mu ga wanne ne ya kamata a goyi bayansa a cikin wannan dagar. To Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana da maganganu akan munin aƙidar Shi'a, yana kuma da maganganu wanda ita tattauna akan wa ya kamata a fifita tsakanin Rafida, waɗanda suke su ne Rafida na Iran, da kuma waɗanda suke kafirai ne, Yahudu ne ko Nasara ne su. To sai ya tsallake wannan ainihin abin da ya kamata a ce shine zai kawo, sai ya tafi yana kama ganganin Sheikhul Islam Taymiyyah dangane da munin aƙida na Rafida. Shi yasa wannan zaman iya abin da zan yi ba zai wuce gaɓoɓi guda huɗu ba. Gaba ta ɗaya shine me mawqif na Sheikhul Islam Taymiyyah dangane da irin wannan abin idan ya faru. Gaba ta biyu shine a shin irin wannan ya faru a tarihi, kuma musulmai wa suka goyi baya tsakanin rigima da Rafida, ko ma ka ce waɗanda suka fi Rafidan kafirci da kuma waɗanda suke arna ne su, suwa musulmai suka goyi baya a wannan lokacin? Na biyu kenan. Abu na uku, zan ɗan haska musu cikin abin da ƙarya ne malamin su yayi. Na ɗaya, akwai abin da ha'inci ne malamin su yayi. Zan haska musu kamar abubuwa guda biyu ko zuwa uku idan lokaci ya bani dama. Mu ɗauki gaba ta farko, magana na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yayi maganganu akan Rafida da munin aqidar su, sannan yayi maganganu akan tsakanin su da kafirai, Yahudu ko Nasara, wanne ne ya kamata a gabatar da shi. Daga cikin maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin Majmu'ul Fatawa, a juz'i na 13, shafi na 96, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana wata magana yake cewa: wa qad dhahaba kathirun min mubtadi'atil muslimina min ar-rafidati wal jahmiyyati wa ghayrihim ila biladil kuffari, fa aslama ala yadayhi khalqun kathirun وانتفعوا بذلك وصاروا مسلمين مبتدعين، وهو خير من أن يكونوا كفارا. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa da yawa daga cikin mubtadi'a, da yawa daga cikin 'yan bid'a waɗanda suke musulmai, sai ce mina Rafida, daga Rafida, wal Jahamiyya, da kuma Jahamiyya, Wa gairihim, da wasunsu, zahabu, sun tafi, ila biladil kuffari, sun tafi zuwa ga garuruwan kafirai. Fa aslama ala yadayhi khalqun kathirun, da yawa daga cikin mutane sai suka musulunta a hannunsu. A hannun suwa? A hannun Rafida ɗan Shi'a da kuma hannun Jahmiya. Sun shiga garuruwa, ƙarshe suka je a matsayin masu kira, waɗanda ba musulmai ba sai suka musulunta a hannunsu. Kaga kenan me sun zama? Ko dai idan a hannun Rafida suka musulunta, sun zama Rafida 'yan Shi'a 'yan dozin, wacce yanzu Iran take a kai kenan, ko kuma sun zamanto me? Jahmiya, 'yan aƙidar Jahmiya ne su. Sai Ibn Taymiyya yake cewa wantafa'u bidhalika, kuma waɗanda suka musulunta sun amfana da haka. Yace wasaru muslimina mubtadi'in, sai suka zamanto musulmai amma me? 'Yan biɗa. Sai Ibn Taymiyya ya ce wa huwa khairun min an yakunu kuffaran, hakan ya fi musu alkhairi da su zamanto mai kafirai. Kenan a nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, duk da Rafida, aqidar Rafidanci aqida ce ta kafirci, mu fahimta, aqidar Rafidanci aqida ce ta kafirci, kuma 'yan biɗa ne su. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala sai yake cewa amma mutum wanda yake asalinsa kafiri ne, ya shiga Rafidanci ya fi masa alkhairi da ya zauna a matsayin kafiri na asali. Kaga tun daga nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah maganarsa ta gwada mana kan cewa wanda yake barafide ɗan Shi'a dozin ya fi wanda yake asalinsa kafiri ne wanda bai shiga cikin musulunci ba. Ka zamanto rafidi musulmi ɗan biɗa ya fi ka zauna a matsayinka na kafiri. Wannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗe ta a cikin Majmu'ul Fatawa a cikin juz'i na 13, shafi na 96, kamar yadda na ambata. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala an tambaye shi kamar yadda ya zo a cikin Al-Fatawa al-Kubra nasa, aka tambaye Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ga ma tambayar da aka yi, aka ce mas'alatun rajulun yufaddilu al-yahuda wan nasara ala rafida. Aka ce wani mutum ne yake fifita Yahudu da Nasara akan Rafida ɗan Shi'a. Sai ake tambaye Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sai Ibn Taymiyyah yake cewa a rajulun su'ila a rajulun yufaddil yahud wan nasara ala rafida. An tambaye shi dangane da mutumin da yake fifita Yahudu Nasara akan Rafida ɗan Shi'a. Sheikh Islam Taymiyyah sai ya ce alhamdulillah, yace godiya ta tabbata ga Allah. Yace kullu man kana mu'minan bima ja'a bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace dukkanin mumini da ya imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, fa huwa khairun min kulli man kafara bihi, ya fi alkhairi daga dukkanin wanda asali ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa in kana fil mu'mini bidhalika naw'un min al bid'ati, ko da ko shi mu'minin ya zamanto yana da wani nau'i na biɗa tattare da shi, sawa'un kanat bid'atul khawarij wa shi'a wal murji'a wal qadariyya aw ghairihim. Yace sawa'un daidai ne wannan biɗa ce ta khawarij ko ta shi'a ko ta murji'a ko ta qadariyya ko waninsu. Yace fa innal Yahuda wan nasara kuffarun, Yahudu nasara kafirai ne. Yace kufran ma'luman bil idrar min dinil islam, wato kafirci ne sananne, babu wani kokonto akan sa addinin musulunci. Wal mubtadi'u, shi ko dan biɗa, idza kana, idan ya zamanto, yuhsabu annahu muwafiqun li rasul sallallahu alaihi wasallama, ana zatan ko ana tsammanin cewa yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la mukhalifun lahu, baya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lam yakun kafiran bihi, bai zamanto ya kafirce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Yace walau qaddara, ko da ma an kaddara, annahu yakfuru, cewa bid'arsa ta kai biɗa ta kafirci, yace falaysa kufruhu mithl kufri man kadhaba rasula sallallahu alaihi wasallama ko man kadhaba rasula sallallahu alaihi wasallama. Yace to kafircinsa bai kai kafircin wanda ya zamanto ya ƙaryata manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Kaga anan Sheikh Usman Taymiyya ya faɗi ƙa'ida na cewa ko da ɗan biɗa ne, muƙaddara ma bid'arsa ta kai matsayin kafirci, Ya kafirce, kamar su yanzu misali su wannan Samtin Bashir na Kaduna da suke kafirta su kai tsaye. Muƙaddara ma biɗa su ta kai kafirci, kamar yadda yake cewa mushrikai ne su, to muƙaddara ma hakan ne, amma asalin su suna ɗauka ko ana tsammanin su a matsayin musulmai ne su. Sai Ibn Taymiyyah yake cewa to ko da biɗa tasa ana ganin biɗa ce wacce ta kai ga kafirci, to amma ya fi wanda yake kafiri na asali wanda bai imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ya fi kafiri na asali wanda yake ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga kenan anan Sheikh Sami Taymiyya maganganun da shi wancan Samtin Bashir As-Salafi yake kawowa di ya tsallake waɗannan maganganun Sheikh Sami Taymiyya, wanda a ciki shine ainihin mahallin niza inda ake tattaunawa batun wane ne ya kamata a goyi baya tsakanin kafiri na asali ko kuma tsakanin wanda aƙidarsa ta kafirci ce, wanne ne kamata a goyi baya. Ibn Taymiyyah yana cewa wanda aƙidarsa ta kafirci ce shine abin fifitawa sama da wanda aƙidarsa ainihi bai imani da Allah ba kuma ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai imani da shi ba, bai yadda da shi ba. Wannan gaba ta biyu kenan. Abu na uku daga cikin abubuwan da wancan mutum na Kaduna ya ta ƙoƙari ya kawo shine duk ma wanda suke tattaunawa a kai ana batun Shi'a a tarihinsu, wanda kuma haka ne, Shi'a a tarihinsu sun yi ta'addanci ga al'umman musulmi, wannan tarihi tabbatacce ya nuna haka. Shi'a a tarihinsu sun kakkashe musulmi, wannan sananne ne. Shi'a a tarihi sun haɗa kai da kafirai Yahudu da Nasara sun yaƙi Ahlus Sunna, wannan babu ja a kansa. Amma ni na jima ban ga mutum mai adalci kamar Sheikh Usman Taymiyya ba rahimahullahu ta'ala. Sheikh Usman Taymiyya rahimahullahu ta'ala, dukkan wanda yake da Minhajus Sunna a ɗauko juz'i na 6 shafi na 375 ko kafin wannan shafin kaɗan, aƙalla sai da ya ɗauki wajen shafi uku ko huɗu yana magana akan irin ta'addancin da 'yan Shi'a suka yi a tarihin musulunci, yana magana akan irin cutarwar da suka yi wa Ahlus Sunna da irin yadda suka taimaka wajen kakkashe musulmai. Ibn Taymiyyah sai da ya kawo wannan maganganun, babu abin da ya rage. Ya kawo irin kissa na Ibn al-Alqami da yadda aka yi a Baghdad, da yadda aka kashe musulmai bisa haɗin baki da Shi'a da shauransu, duka sai da ya kawo. Ƙarshe da ya zo wannan shafin a juz'i na 6 shafi na 375, sai ya zo sai ce fa hadha amrun mashhudun min mu'awanatihim lil kuffari 'ala al muslimin. Yace wannan lamarin sananne ne na yadda 'yan Shi'a suke taimakawa kafirai wajen cutar da musulmai. Wa min ikhtiyarihim li zuhuril kufri wa ahlihi 'ala al-islam wa ahlihi, da kuma yadda suke fifita su zaɓi bayyana kafirci da rinjayen kafirci da kafirai akan musulunci da musulmai. Yace walau qaddara annal muslimina zalamatun fasaka. Ibn Taymiyyah ya ce ko da mun kaddara, an kaddara cewa musulmai azzalumai ne, fasikai ne, wa muzhiruna li anwa'in min al-bid'i, kuma sun bayyana dangogi na biɗa allati hiya a'zamu min sabbi Ali wa Uthman, wadda biɗa tafi laifinta yafi na zagin Sayyidina Ali ko Sayyidina Usman, lakana al-aqil yanzuru fi khairil khairaini wa sharri sharraini. Yace da mai hankali, a ji wannan magana da kyau, da mai hankali abin da ya kamata ya zai yi duba ne wajen tsakanin alkhairai guda biyu wanne ne ya fi ya ɗauke shi, tsakanin shari guda biyu wanne ne ya fi sauƙi a ciki domin shi ma ya ɗauke shi. A nan fahimta yana magana yana ‘yan shi'an martani, yana rafi daɗin martani ne, cewa sun taimaki kafirai wajen yaƙan musulmai, Ice to musulman da 'yan Shi'a suka yaƙa, ko da za a ƙaddara cewa musulman nan da 'yan Shi'a suka taimaka aka cutar da musulman, da za a ƙaddara cewa su waɗannan musulman azzalumai ne kuma fasikai ne, kuma su waɗannan musulman sun bayyanar da bid'o'i, bid'ar tasu ma laifinta ya fi girma ga sagin Sayyidina Ali da Sayyidina Usman. Yace to ko da haka musulman suka yi da 'yan Shi'a suka taimaka aka kakkashe su aka yaƙe su, to da ba haka ya kamata su yi ba, domin ko mai hankali shine yake duba tsakanin alkhairai guda biyu ya ɗauki alkhairin da ya fi, ya duba tsakanin sharri guda biyu ya ga wanne ne ya fi sauƙi ya ɗauke shi. Sai Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana. Sai ya dawo kan Ahlus sunna, sai ya ce ala tara anna Ahlus sunnati, baka ganin Ahlus sunna wa in kanu yaquluna fil khawarij war rawafid wa ghairihi ma min ahli al bid'i ma yaquluna. Yace baka ga Ahlus sunna ba, duk abin da suke faɗa kan munin aƙidin khawarijawa da munin aƙidin rafidawa 'yan Shi'a da wasunsu na daga 'yan bid'a, duk maganar da Ahlus sunna suke faɗa na munin aƙidar su na cewa waɗannan 'yan Shi'a da khawarij da wasunsu ma dukkanin dangogin 'yan bid'a batattu ne, to duk maganar da Ahlus sunna suke a kansu, lakin sai dai su Ahlus sunna la yu'awinuna al-kuffara ala dinihim, ba za su taimaki kafirai akan addinin khawarij ko akan addinin 'yan Shi'a ba. Ba za a haɗa kai da Ahlus sunna, ba za su haɗa kai da kafirai akan a cutar da 'yan rafida ba, ba za su haɗa kai da kafirai a cutar da khawarij ba. In ji wa? In Sheikh Usman Taymiyya. Wannan magana Ibn Taymiyya ya faɗe ta. Wala yakhtaruna zuhural kufri wa ahlihi ala zuhuri bid'atin duna dhalika. Ibn Taymiyya ya ce Ahlus sunna ba za su taɓa zaɓar bayyana kafirci da kafirai da nasarar kafirci da kafirai akan nasarar wata bid'a wacce bata kai wannan me abin da kafiran suke akai ba. Wannan magana ce tawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kai ka ce yana nan ake wannan dagar. To Ahlus sunna duk da yanayin da 'yan bid'a su Shi'a suke da Rafida suke aƙidar kafirci da shauransu, da yadda su suka taimaka aka cutar da Ahlus sunna, aka kakkashe musulmai a tarihin duniya, yace to duk da haka mai hankali shine wanda zai duba tsakanin sharri biyu ya zaɓi mafi ƙanƙanta, ya duba tsakanin alkhairi guda biyu ya duba mafi girma a ciki ya ɗauke shi. Sai ce to su Ahlus sunna duk da suna ganin Rafida batattu ne, aƙidar su aƙida ce ta kafirci, amma duk da haka ba za su goyi kafiri a kansu ba, duk da haka ba za su so nasarar kafiri akan nasarar Rafida ba, in ji wa? Ni Sheikhul Islam Taymiyya. Tama Bashir Nuhu, ban sani ba ko haka ne sunan nasa, sai duka ya tsallake waɗannan maganganun Sheikhul Islam Taymiyya saboda san rai da son zuciya, sai tafi yana ɗauko maganganun da Ibn Taymiyya yake akan mai aƙida na Rafida, alhali ga maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kai tsaye da yake magana akan wannan irin waƙi'ar idan ta faru. Ibn Taymiyyah ya ce mai hankali shine zai yi wannan. A wajen Ibn Taymiyyah yana gwada kenan ku da kuke ta zagin mu ba ku da hankali, don kuma mai hankali shine wanda zai ɗauki tsakanin alkhairai guda biyu, ɗauki mafi alkhairi daga ciki, ya duba sharri guda biyu, ɗauki mafi ƙanƙanta daga cikinsu. To wannan matsayi ita ce matsayar da muka ɗauka. Ibn Taymiyyah a wannan wajen fa da yake wannan maganar, a wannan gurbin da ya Sheikh Usman Taymiyyah yake wannan maganar, gurbi ne fa da a wajen sai da lissafo irin ta'addancin da 'yan Shi'a suka yi a tsawon tarihi, sai da ya lissafo irin cutarwar da suka yi musulmai da haɗin bakin da aka dinga yi da su da arna ana kashe musulmai a duniya. Amma ƙarshe da ya zo bai bi son ransa ba, bai bi son zuciya ba, Sheikh Usman Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ɗauko wannan maganar ya faɗe ta, ice duk da haka su Ahlus sunna masu hankali ne, Ahlus sunna su sun san me suke yi, ba za su taɓa goyon bayan kafiri na asali Akan wanda biɗa ce tasa wacce za ta aka kafirta shi ta dalilin ta, ko ake ganin biɗa tasa biɗa ce wacce take me, wacce take biɗa ce ta kafirci ba. A nan ɗin ma za ku ji wata magana ta Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah sai ya ce wa rafidatu idza tamakkanu la yattaqun. Rafida idan suka samu iko ba za su wani mai ji tsoro ba. Wanzur ma hasala lahum fi dawlati sultan Khadabanda alladhi sunnifa lahu hadha alkitab, kayfa zara fihim min ash-shakki alladhi law dama wa qawiya abtalu bihi 'ammata shara'i al-islam, lakin yuriduna an yutfi'u nur Allah bi afwahihim wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Gashi Ibn Taymiyyah magana yake akan su da sharrin su da komai, amma kai tsaye Sheikh Sami Taymiyyah rahimahullahu ta'ala haka ya faɗi wannan gaskiyar, yace musulmi mai hankali, ahlus sunna mai hankali, shine wanda yake duba tsakanin shari biyu, ya ɗauki mafi ƙaranci a ciki, ya duba alkhairai mafi guda biyu, ya ɗauki alkhairin da yake shine mafi girma a cikinsu. Abu na biyu ƙarƙashin wannan, ko na huɗu ko na uku afwan, shine ƙarƙashin na tambaya, a wane ne a cikin malamai suna da magabaci sa'an Ibn Taymiyyah da yake kan wannan fahimtar tasu? Duk wannan surutun da suke yi, sai dai kaga wannan ya ɗauko wannan zancen, ya ɗauko wannan zancen, wancan ya ɗauko wannan zancen, amma ban ji wani a cikinsu ya ɗauko wani malami mu'tabari da ake izina da shi da iwarware irin wannan magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Domin in ana magana sanin Shi'a da aƙidin Shi'a da munin tafarkin Shi'a, Ibn Taymiyyah shine ƙarshe. To amma duk da haka ga abin da Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala yake faɗa. Abu na biyu shine, shi ma tambaya zan yi idan na yi wannan ishara zuwa ga wannan batun. A tarihi ya tabbata cewa French sun yaƙi ɗaya daga cikin dauloli mafi sharrin daula ta Shi'a da ake a duniya, ita ce daula ta Fatimiyya, daula ta Ubaidiyya da aka yi. Daula ce ta 'yan Shi'a wanda idan dai ba lokaci ne, ban san program ɗina mai tsayi. A sharrin ita wannan daula ta Fatimiyya Ubaidiyya ta fi sharrin Rafida. Ibn Taymiyyah a wajensa yana lissafa Rafida su ta fuskar shari da munin aƙidarsu a ƙasa suke da daula ta Fatimiyya, daula ta Ubaidiyya. Amma duk mai littafi ko mai bibiya su bincika abinda al-Imam Ibn Kathir ya kawo a cikin hawadis, abubuwan da suka faru a shekara ta 564 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekara ta 564 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen halifa na daula ta Fatimiyya shine Al-Adid. Al-Adidu. Lokacin da French, wanda suke kafirai ne, suka kawo masa hari a Misra, ya nemi isti'ana da shugabannin musulmai na wannan lokacin. Daular su ita ce mafi sharrin daula da aka yi a cikin dauloli na 'yan Shi'a ko na ba su, saboda gaba suke da Rafida a munin aƙida, gaba suke da Rafida a munin aƙida. Amma da Firench suka kawo musu hari, za su ga bayansu, sarkinsu shine kuma ƙarshen halifa a wannan daular, ya aika domin a kawo masa agaji daga Nuruddin Mahmud Zanki. Nuruddin Mahmud Zanki kuma Nuruddin Mahmud Zanki ika masa agaji, ya aiko Salahuddin, ya aiko su Asaduddin, suka zo suka taimaki wannan daular tasa ta Fatimiyya Ubaidiyya, daular da take mafi sharrin daula da aka yi a cikin daulolin Shi'anci. Nuruddin Zanki ituro aka agaza musu, aka tare musu wannan faɗan.
Wanda kuma sanadiyar wannan ya kawo ƙarshen ma daular tasu a hannun su Salahuddin. Tambayar da nake musu, ai gashi Ibn Kasir ya kawo a cikin abubuwan da suka faru cikin Bidaya wan Nihaya ɗinsa, saboda zai fi sauƙi da shekara mutum ya gani. Bidaya wan Nihaya, duk wanda yake da ita ya koma cikin abubuwan da suka faru, hawadis na shekara ta 564 bayan hijirar manzala sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir ya kawo wannan magana cewa shi Al'adid shi ya aika zuwa ga Nuruddin Mahmud Zanki akan cewa a kawo musu agaji, a kawo musu ɗauki, kuma aka kawo musu agajin, aka kawo musu ɗaukin, aka tare musu wannan faɗan da daula French suka kawo musu hari, kuma aka taimake su aka tare musu wannan rigima. Tambayar da nake shine, wane malami ne a cikin malaman musulunci ice wannan abun ba daidai aka yi ba? Wani abun ya faru zamani bai shuɗe ba, ba nisa tsakanin wani abun da Sheikh Usman Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ba nisa da al-Imam Ibn Kasir wani abun da ya faru. Hatta ma Ibn Kasir a cikin Bidaya Nihaya ya kawo maganar. Wane ne ya ce taimakon da aka yi musu an yi kuskure? Wane ne ya ce agaza musu da aka yi an yi laifi a cikin malaman musulunci? Wannan shine tambayar da nake. So da haka shi yasa na ce mu matsayinmu ɗaya da Sheikh Usman Taymiyyah a cikin wannan dagar. In mu ba Ahlus Sunna ba ne, to shi ma Sheikh Usman Taymiyyah sai dai ka fitar da shi daga da'ira na Ahlus Sunna. In kana da awar salafiyanci, to salafiyar taka ta ƙarya ce idan aka cire Sheikh Usman Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. A da haka kenan duk wani wanda zai zo ya zagi, ko kaga wani abin dariya, yara ƙanana wanda idan ka ce musu shi an ci ba, ban san me shi an cin ba. In magana ake akan daga da yan shi, wala guduwa su ban mu. Wasu ne ya su dinga tagging ɗin mu, ko su kawo magana na wannan sautin yake, wannan mutumin na Zaria, Ibrahim Zakzaky. To shi Ibrahim Zakzaky me ya san ma ana yi? Me ya waye shi? Ana maganar malamansa da iyayen gidansa su ne suke neman alamul Islami ya taimaka musu, ya agaza musu. Shi bai ma san me ake ciki ba. Wannan ma'azur ne ai shi. Kuna kawo magana, wannan ya tagging ɗinka wai ga abin da Zakzaky yake cewa, wancan ya tagging ɗinka ga abin da tuwa yake magana akan Zakzaky. Ana maganar wanda suka san shi an ci kaka ma wani magana wai shi wani Ibrahim Zakzaky, shi mai sani kawai dai ya ci gaba da shugabancin sa ne. Abu na kusa da na ƙarshe, abubuwa guda biyu shine akwai wasu abubuwa nake so in haska wa shi malamin su na Kaduna, Bashir Nuhu As-Salafi, ya yi wasu maganganu wanda maganganunsa in martani za a yi masa, za a yi masa tsirara ne daki-daki. Daga cikin maganganun da a gurguje, ya yi magana akan al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala, lokacin da yake cewa daula ta Iran yana ana magana akan, afwan, haka ne, ana magana akan dalilan da malamai suke faɗa da wanda suke goyon bayan Iran suke kawowa cewa Iran ko da bida'a su bida'a ce ta kafirci, amma me mahsubun akan cewa su musulmai ne, ana kaddara su a matsayin me musulmai, aqida su kuma aqida ce ta kafirci. An kafa hujja da aya ta cikin Suratul Rum da sababi na abin da ya faru na sauka ayar da farin cikin da muminai suka yi saboda Rumawa sun yi nasara, musulmai sun yi farin ciki da wannan nasarar tasu. Sai ake cewa to su ma Iran sun fi kusa zuwa ga musulmai akan su waɗancan wanda suke Yahudawa ko Amerika. To daga cikin maganganun da ya kawo na ɗungushe, sai yake cewa to ai daular su kafirai ne ko mushrikai ne, kuma al-Imam al-Albani ma rahimahullahu ta'ala shi ma ya faɗi haka, Sheikh Muqbil shi ma ya faɗi haka, Sheikh Muqbil shi ma ya faɗa, al-Imam al-Albani haka ya faɗa. To zan so in kunna muku magana al-Imam al-Albani sai mu fassara domin duniya ta ji me Albani ya ce rahimahullahu ta'ala. Al-Imam al-Albani Muhammad Nasiruddin al-Albani me ya ce akan wannan matsalar? Shin kafirta sai gaba ɗaya ko wasu ya ware a ciki ya kafirta su?
أنا أقول شيء قد يكون غريبا، أنا لا أتجرأ على القول بتكفير الشيعة، أنا لا أتجرأ على القول بتكفير الشيعة أو من يسمونهم بالرافضة إلا إذا عرفنا عقيدة كل واحد منهم. مثلا الخميني أعلن عن عقيدته بما سماه بإيش؟ الحكومة الإسلامية. هذا كفر بلا شك يعني، لكن أنا مش ضروري أتصور كل عالم شيعي هو يحمل نفس الفكرة هذه. فأقول من كان يحمل هذه الفكرة؟ من كان يعتقد أن هذا القرآن الذي بين أيدينا هو ربع القرآن الحقيقي اللي هو في مصحف فاطمة؟ لا شك في كفر من يقول هذا. لكن نقول الشيعة كفار لأنه كثير منهم أو لأنه كتابهم الكافي يقول كذا وكذا، هذا غير كافي لتعميم إطلاق لفظ الكفر على الشيعة وعلى الرافضة، لأنه هنا في سببين مانعين من هذا الإطلاق. الأول أننا لا نستطيع أن نقول كل عالم شيعي يحمل هذه العقيدة المكفرة. ثانيا ينبغي أن يتحقق الشرط الثاني وهو إقامة الحجة، فهذا وهذا مفقود، يكفينا إذن أن نقول هؤلاء ضالون. أما بدقة متناهية فينبغي أن نعرف عقيدتهم إما من لسانهم أو من قلمهم.
Wannan shine magana da al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala ya. Da al-Imam al-Albani da ya tashi magana, ya yi magana ne akan Khomeini, cewa Khomeini babu shakka ya kafirta shi bisa abin da ya rubuta na daga cikin mai littattafansa, ya kafirta shi. Amma al-Imam al-Albani da ya tashi sai yake magana akan ragowar 'yan Shi'a, shin za a yi ta'mim a ce bil umum kawai dukka kafirai ne? Sai ce shi ba zai iya wannan jara'a wajen yi ba. To wannan shi ne abin da ya dungushe, dungushen da shi Bashir Nuhu Salafi yayi. Al-Imam Albani yana magana akan iya Khomeini bisa abin da ya rubuta a littafinsa, yace wannan babu shakka abu ne na kafirci. Amma kuma me abin da ya cangace, yace ba zai yi a ce kowane malamin Shi'a yace da shi mai kafiri bane ba. Yace saboda dole ya zamanto a samu abin da yake na iqamatul hujja, ya zamanto an samu hujja da gare shi. Yace amma dan kawai abin da yake cikin da cewa ya zo a Kafi sun ce kaza, wannan ba zai zama dalili ne ya ce da su mai dukkaninsu kafirai bane ba. Kaga wannan magana ta sha bamban. Na so in kunna muku magana shi abin nan yake da suna shi wannan malamin na Kaduna, domin ku ji maganarsa. Da ya tashi ya kawo maganar Al-Imam Al-Albani, sai ya zamanto kamar yana gwada Al-Imam Al-Albani yayi ta'mim wajen cewa dukkanin su kafirai ne, saboda ya kore wancan dalili na aya ta cikin suratul Rum da ake kafa hujja da ita, sai ya zamanto ya kawo wannan. Amma wannan gashi shine magana ta Al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala, wanda maganarsa ya ce ba zai yi ya ce dukkanin su kafirai bane ba, amma wanda yake da'awar wannan Qur'anin da yake hannun ba shi ba cikakke bane ba, Musa Fatima zai zo waye da shauransu, yace wannan babu shakka akan kafircinsa. Wanda yake da'awa na kaza, wannan babu shakka akan kafircinsa. Yace amma alal umum yace da su kafirai, yace ba zai faɗa haka ba. Saɓanin yadda shi Bashir As-Salafi ya zo ya dungushe, juya magana al-Imam Al-Albani ya hargitsa ta. Abu na ƙarshe ƙarshe a gurguje, ɗan uwa ku yi haƙuri, ya yi magana na kusa na ƙarshe afuwan akan cewa daga cikin dalilansa, shi yasa nake cewa duk maganarsa akwai abubuwan na tufka da warwara wanda idan martani za a yi daga farko a ƙarshe za a yi masa martani. Wannan ishara nake masa. Ya magana akan Hamas kan cewa wai ai su Iran ba sa taimakon su, ba su taimaka musu ba. Ita ma wannan magana ya faɗe ta a cikin zaman nasa, wanda na ɗauka na yanko ta ma ita, amma dai ina ga daga baya ba iya cire ta mu jona. Maganar tana nan wajen minti nawa ne, ku yi haƙuri idan na ganta ma za mu iya, zai iya yiwa mu kunna ta, inda maganar ba ta da yawa. Ku yi haƙuri ‘yan uwa. Ban ga maganar tasa ba, a yi haƙuri wallahi, na so a ce na ganta.
Kuma na turo ta ɗazu, so ban ganta ba dai. So almuhim dai zan iya kunnawa abin sai ku ji abin da ɗaya daga cikin manyan Hamas, wanda kusan shine jagora a yanzu, Khalil al-Hayya, abin da yake faɗa a kai.
نستذكر بكل كلمات الشكر والامتنان كل من وقف معنا ومع شعبنا ومقاومتنا في اللحظات القاسية، ونخص بالذكر هنا الإخوة في جبهات الإسناد في لبنان الشقيق، حيث الإخوة في حزب الله الذين قدموا مئات الشهداء من القادة والمجاهدين على طريق القدس، وعلى رأسهم سماحة الأمين العام السيد حسن نصر الله وإخوانه في القيادة، وكذلك الإخوة في الجماعة الإسلامية، وما قدمه الشعب اللبناني من مقاومة وتضحيات كبيرة وصبر عظيم دفاعا وإسنادا لشعبنا الفلسطيني. وقد أبلوا بلاء حسنا وحولوا حياة الاحتلال إلى جحيم وتشريد في مشهد تضامن وإسناد حقيقي يجسد أخوة الإسلام والعروبة. كما نستذكر الإخوة في اليمن أنصار الله إخوان الصدق الذين تجاوزوا البعد الجغرافي وغيروا من معادلة الحرب والمنطقة، وأطلقوا الصواريخ والمسيرات على قلب الكيان وحاصروه في البحر الأحمر. كما نستذكر الإخوة في الجمهورية الإسلامية الإيرانية التي دعمت مقاومتنا وشعبنا وانخرطت في المعركة ودكت قلب الكيان في عمليات الوعد الصادق 1 و2، والمقاومة العراقية التي اخترقت كل العوائق لتساهم في إسناد فلسطين ومقاومته، ووصلت صواريخها ومسيراتها إلى أرضنا المحتلة.
So wannan a cikin jawaban shi wancan mutumin na Kaduna yana cewa wai Iran su suka taimaka wajen rusa Gaza, su za su kaza, sun ƙi ba su makami mai kyau, sai su ba su ɗan abu ɗan kaɗan, ƙarshe kuma su su harba a zo duka a kashe su. Abin da sa na kunna wannan duk wanda ya san shi ya san waye shi, Khalil Alhayya, gashi saboda yan uwa su ga fuskarsa, wanda a yanzu shine kusan shugaba na riƙo na ƙungiyar Hamas. Da ya tashi godiya ga wanda suke taimaka musu, ya gode wa Hezbollah, ya gode wa Al-Houthiyun mutanen Yaman, sannan ya gode wa ƙasar Iran ɗin kanta. Wato taimakon da Hamas take buƙata son samu ta same shi a wajen 'yan uwansu Larabawa, kamar yadda Khalid Mishal, ina da bidiyonsa, Khalid Mishal tsohon shugabansu yake faɗa kan cewa har wani shugaban ƙasar Larabawa iya magana kan alaƙarsu da Iran, ya ce to ku zo mana ku taimaka mana, ku agaza mana don mu rabu da Iran ɗin, ya ce amma babu mutum ɗaya da ya iya amsa musu. Bidiyon yana nan cikin wayata. So mahallin shahid a zance na shi da yake cewa ba su taimaki Hamas ba, ba su taimaki mutanen Gaza ba, ni kuma ina gaya masa cewa kaf duniya babu wanda ya taimaki mutanen Gaza da Hamas sama da waɗanda yake cewa ba su taimake su ba, su wato Iraniyawa ɗin. In ka ɗauko Hezbollah, Hezbollah mutanen shi da kansa a bidiyonsa ya faɗa, ya ce ƙarƙashin me Iran take, Iran ce ta dasa ta. In ya ɗauko Houthiyun, shi da kansa ya faɗa cewa Iran ita ce ta kafa ta. Duk wasu wanda suke abun da suna Jabhatul Isnad, Iran ce ta kafa ta. Wato sadaukarwar da zaka ce ma Iran ta yi da azru nata waɗanda suke hulafa nata na yanki na Larabawa, kusan zaka iya cewa babu wata ƙasar Larabawa da ta yi wannan. A sanadiyar wannan rigimar ta Gaza aka kashe Hassan Nasrallah, aka kashe dubunnan mayaƙansu, kamar yadda shi kansa Khalid abin nan Ismail Khalil Hayya yake faɗa. Mutanen Yaman suka shigo wannan rigimar duka ƙarƙashin mai Iran suke, duk suka kawo gudunmawa, aka kakkashe musu manya da ministoci da waye da shauransu, duk ta dalilin wannan. Amma kowane yana zaune a Kaduna wai sai ya ce a wai ba su taimaka musu ba. Kaga wannan babu shakka mai son zuciya ne.
A lokacin da idan yanzu ana maganar makircin da ƙasashen Larabawa suka dinga yi a yaƙin Gaza, Allah ne kaɗai ya san irin makircin da suka yi. Kai, wasu ma ƙasashen ana zargin da makamansu aka dinga kashe mutanen Gaza. Banda ƙasashen da suka hana a shigo musu da abinci, suka hana a shigo da magani, suka sanya takunkumi, suka hana duk wani makami ya ƙetaro inda mutanen Gaza suke yi. Duk ƙasashen Larabawa ne suka yi wannan abu. Ko a shekarun baya da su ake haɗa baki ake cutar su. Domin a yau da zan kunna muku abin da ɗaya daga cikin shugabannin Hamas ne yake faɗa. Gilad Shalit, wani fursuna da Hamas ta kama a shekarun baya wanda aka yi musaya, ƙasashen Larabawa ba irin ƙoƙarin da ba su yi ba yadda za su gano inda yake, kawai su ƙwace shi su je su ba Isra'ila. Ta dalilin wannan mutum ɗayan sai da aka saki sama da mutum 1,000 cikin mutanen Gaza ko cikin mutanen Filistin waɗanda suke kurkuku na Isra'ila. To amma wannan mutum ɗayan, ƙasashen Larabawa su suka yi ta kutun-kutun yadda za a yi su gano ma inda yake, su ƙwace shi su je su ba Isra'ila. Shi kenan waɗannan waɗanda aka saka ɗin, to da ba za su samu me, ba za su samu hanyar ma da za su fita ba. Duk wani abu da ka sani na makirci, babu abin da ba sa yi, amma ita ɗin a hakan ita ce za ta taimaka musu, Iran ɗin ita ce za ta agaza musu da makami, kuɗi iya mizaniya. In ka ci kuɗin da a shekara take ba mutanen Gaza da mutanen Hamas ɗin da ragowar Jihadul Islami da shauransu, biliyoyin kuɗi take ba su a shekara. A lokacin da ƙasashen Larabawan ba sa ba su, ba sa taimaka musu, ba sa agaza musu. Sai wani kawai yana zaune ya zo ya tsara zance, shari, ƙarya, makirci. In an fito za a faɗi gaskiya su ce a mu ma mun zama me, muna goyon bayan abin nan, muna goyon bayan 'yan Shi'a, mu 'yan Shi'a ba mu da aƙida, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza da shauransu. To wannan babu shakka abu ne wanda yake me da son zuciya. Duk abin da za ku faɗa kun daɗe ba ku faɗa ba, gani kuke muna damuwa, ko ku ce wannan ɗan Ikhwan ne, ko ku ce wannan ɗan Sururiya ne, ko ɗan Sururiya ne, ko ku ce waye da shauransu. Wallahi ba na damuwa, wallahi ba wani ba madakhale da nake damuwa dan ya zage ni. Domin yau Abu Ishaq al-Huwaini, wanda kallon ma yana ƙara mutum imani, jin magana suna ƙara mutum imani, ya mutu kun yi murna. Malaminmu Dr. Ahmad Bamba ya mutu kun ce ɗan biɗa ne shi. Dr. Bashir Ali Umar kun ce bai taɓa zama Ahlus Sunna ba. To wane zai ku za ku waɗannan malaman namu in kuka tsire mu, kuka tsino da kuka yi musu, dagin da kuka yi musu, mu idan kun zage mu za mu damu ne? Ai ba mu damu ba. To haka ku daina wahalar da kanku. Kawai dai abin da muka sani shine in ka zagi ubanmu za mu zagi naka ne. Mun san waɗanda za mu taɓa a cikin ku, ku ji zafi wallahi. Da haka ku bi abubuwa a sannu, kar ku ɗauka ko wani abu ake da ku, wai ko tsoro, ba wanda muke jin tsoro a cikin ku wallahi. Duk wanda ya ce kula za mu ce masa cas, wanda ya zagi ubanmu za mu zagi nasa. Abu na ƙarshe shine da dama ana maganar Iran, da ita aka yaƙi ƙasa kaza, da ita aka yaƙi ƙasa kaza. Yanda za a faɗi ƙasashen Larabawan da suka taimaka wajen rusa ƙasashen wasu daga cikin ƙasashen musulman, ta'addancin da suka dinga yi kare ba zai ci ba. Ga Libya nan, da wa aka sake lalata Libya bacin yaƙin da aka yi da zanga-zangar da aka yi ta ne ta korar Gaddafi, Gaddafi. An zo an samu hukuma shar'iyya, hukuma da aka yadda da ita, suwaye suka taimaka wa Haftar ya zo ya ci gaba da yaƙi a ƙasar? Ƙasashen Larabawan su suka yi wannan, suka ba shi kuɗi, suka ba shi makamai, ya zo yana yaƙin da yake a ƙasar Libya yanzu. Kuma da goyon bayan malaman ku 'yan madakhila, da agajin malaman ku 'yan madakhila aka yi. In kuka yi musu za mu zo mu daddana maganganun malaman naku. Sudan gata nan, su waye suka hana ta zaman lafiya? Ƙasashen Larabawan su ne a yanzu haka suke wannan abun a Sudan. Kowa yana gani, 'yan Sudan ɗin sun sani, sun har Majalisar Ɗinkin Duniya sun kai ƙara cewa akwai ƙasashen da su ne yanzu suke ɗaurin duk wannan rashin zaman lafiyan, laifin ƙasashen Larabawan su suka ba da makamai ake ci gaba da kashe 'yan ƙasar, wanda su ne kuma halittacciyar gwamnati ta ƙasar. Iraki da ake magana, da dama su ce Iraki an kashe Iraki, an yaƙi Iraki, musamman su waɗannan mutanen.
To yaushe Iraki suka zama Ahlus Sunna? Saddam yaushe ya zama Ahlus Sunna a wajen ku? Saddam ba kallon sa kuke a matsayin kafiri ba? Ba'athi ne, kaza ne da shauransu, cewa kuke da shi kafiri ne shi. Malaman ku cewa suke ko da ma an yaƙe shi, to ai dama me akwai kafirci, aqida sa aqida ce ta kafiri. Gayyata America kuka yi, suka zo ƙasashen Laraba suka yada zango don su taimaka wa ƙasashen Laraba wajen yaƙar Saddam Hussein. Muhammad Nasiruddin Albani yanzu maganarsa tana nan, dan dai lokaci ban son ya ja. Ba irin yadda bai ba ita magana a duniya a lokacin akan cewa abin da aka yi ba daidai ba ne, bai halatta a yi neman agaji da ƙasa Amerika domin a yaƙi wata ƙasa wacce take ta musulmai ba. Su waye suka yi wannan? Laraba ne suka gaito Amerika. Malam Al-Imam Al-Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, yayi ta maganganu, ya dinga kasa-kasai, hatta malaman Saudiya ya musu martani akan cewa abin da suka yi ba daidai ba ne ba. Amma malamin ku na Madakhila har littafi ya rubuta akan halaccin neman agaji da taimako na kafirai domin a yaƙi wani ɗan bid'a da kuke ganin aƙidarsa ta kafirci ce, shine Saddam Hussein. In ka dawo yaƙin da aka yi na ƙarshe-ƙarshe 2003 da ta kai ga an kifar da ƙasar Iraƙin, an kama Saddam Hussein, waɗanda suka taimaka da Iran ɗin kanta da kuma ƙasashen Larabawa duk suka haɗu domin a yi galaba a kan Saddam Hussein, a tarwatsa ƙasar, a lalata, an kashe miliyoyin mutane a ƙasar Iraki da taimakon kuma Larabawan aka yi wannan. Wannan ba ƙarya ne ba. Ministan harkokin waje na Qatar ya fito ya faɗa, ya ba ɗaya ba ba biyu ba, ice duk ƙasashen Larabawa sun ba da gudunmawa a wajen wannan yaƙin. Ga maganar da yake faɗa.
أول غرفة عمليات اللي صار منها متابعة الحرب في 2003 كانت في السيلية مش في العديد.
2003 على العراق.
على العراق. وكانت، أنا رحت كذا مرة هناك، كان جنرال فرانك هو اللي قائد القوات، وبدأنا العمل معهم في السيلية. رجعوا قالوا لنا بنبدأ السيلية، فبدينا السيلية. تحتاج أولا أكبر مشكلة ما عندك كميات نفط تيجي إذا في عندك عدد من الطيران المهول، فأنت تبي تمد خط نفط. فمدينا خط نفط للقاعدة. دخلنا في تفاهم مع القاعدة من حيدفع التكاليف.
شوف، إنه يقول لك فيه تفاوت بالنسبة لدول مجلس التعاون، في حد رافض العملية، هذا غير صحيح. الكل كان يتعاون مع الأمريكان في هذا الموضوع، الكل. والدليل على ذلك أنه الطلقات سواء كانت كروز أو كانت طيارات أو كانت كذا خرجت من أغلبها من دولنا، من قطر أو من السعودية أو من دول ثانية.
Waɗanda kuke gani tsohon ministan harkokin waje ne na ƙasar Qatar. Shi ne ake hira da shi kan ya yaƙi ya faru, ya aka gudanar da yaƙin na 2003 tsakanin Amerika da ƙasar Iraki. Sai yake magana akan hatta ɗakin da ake zama a tattauna yadda za a yi yaƙin da za a kai hari a yi mai duk komai tsare-tsare, ice shi da kansa ya je. Har hoton yanzu a cikin wannan bidiyon akwai hoton wanda babban sojan za ku gani.
متابعة الحرب في 2003 كانت في السيلية مش في العديد.
2003 على العراق.
على العراق. وكانت، أنا رحت كذا مرة هناك، كان جنرال فرانك هو اللي قائد القوات، وبدأنا العمل.
Yau ga wannan hoton.
السيلية، رجعوا قالوا لنا بنبدأ السيلية.
Shi wannan sojan kamar shine kwamanda na dukkan yaƙin da ya gudana a lokacin. Sai yake shi wannan ministan harkokin wajen yake cewa ya je wajen shi kansa, yace hatta man da fetur ɗin da za a yi amfani da shi su suka sanya aka janyo bututun man Ya je har zuwa inda aka yi sansani na mayaƙan American, ya ce su suka yi. A ɗaya bidiyon da ake yara da shi, yake cewa babu wani ko babu wata ƙasa da bata ba da gudunmawa ko babu wata ƙasa da bata yadda da wannan yaƙin da aka yi na 2003 tsakanin Amerika da Saudiya ba, da Saddam Hussein ba, tsakanin Amerika da Saddam Hussein. Sai ake cewa da shi hatta Saudiya, ya ce har Saudiya, ya ce babu wanda bai shiga cikin wannan ba, kowa da shi ake, kuma kowa ya ba da gudunmawa wajen a yaƙi Saddam Hussein. Saddam Hussein, Allah ya ji kan Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, da yake kullum ina jinjina da mawaƙif nasa, so da mutum ne wanda la khafu fillahi lawmata la'im, yana tsage gaskiya ya faɗe ta kai tsaye. Saddam Hussein aqidarsa ya ce aqida ce ta kafirci, ya ce amma kuma ƙasar mutanen ƙasar aqidar su ba aqida ce ta Saddam Hussein ba. Kenan Larabawa sun taimaka da su da ƙasar Iran wajen a yaƙi Saddam Hussein, kuma a kashe mai musulmai, kuma mafi yawa mai Ahlus Sunna dai da suke wannan ƙasar ta Iraki. To yau wanda zai zo ya ce da kai wai Iran ta yi, sai a ce ta ai ba Iran ce kaɗai ta ba. In wannan ne dalili, kuma ragowar ƙasashen Larabawa duka da su aka haɗa kai aka yi wannan yaƙin. Sun ba da gudunmawa, sun ba da makamai, sun ba da kuɗi, sun ba da fetur, komai da komai sun yi. To kan me za ku zo kawai dan an zo wannan? Mu muna ganin cewa a halin da ake ciki a yanzu da target ɗin da waɗannan kafirai na duniya suka ɗauko, mu muna ganin mu tsaya akan abin da muke ganin shine daidai, shine gaskiya, cewa wannan ƙasar ta Iran zaluntar ta aka yi, kuma haka ne. Har kai da ka zo Bashir a Salafi kake, kowa ka kasa ture wannan maganar da aka yi na cewa su aka zalunta, kuma hakan ne. Me suka yi? In batun makami ne na ƙare dangi, Isra'il tana da shi, tana da sama da 200 tana da su. Amma me aka yi mata? Ba abin da aka yi mata. An zo an kashe mutane, an kai mata hari, dole ta kare kanta. Muka ce mu muna goyon bayansu a wannan dagar, kuma kullum muna faɗa aƙidarsu aƙida ce ta ɓata, ɓatattu ne, amma a wannan dagar su ne muke goyon baya, kuma su ne da gaskiya. Kuma duk zagin da za ka yi mana, da duk cin mutuncin da za ka yi mana, da duk da za ka ce mu ba Ahlus Sunna ba ne, muna nan. Kuma idan ka ce mu ba Ahlus Sunna ba ne, Sheikh Usman Taymiyyah shi ma ka ce me ba Ahlus Sunna ba ne, domin wannan ne me fahimtarsa, kuma akan ta mu ma miki. Ko baka da wani dalili na shari'a ko na hankali da zaka iya zuwa ka ce wai ba mu da gaskiya akan wannan magana. Kai ne za a ce baka da magabaci a cikin manyan malamai waɗanda zaka kawo, baka da wani magabaci da yake kan wannan fahimtar taka, sai dai kawai san zuciya da san ranka. Mu ba batu muke na mu kare wani ko Alu Saudu ko Alu waye ko Alu, duk babu ruwanmu. Mu abin da muke ƙoƙari shine mu kare abin da yake na gaskiya, kuma a kansa muke. A da haka zagin mu, koran mu daga da'ira na Ahlus Sunna, wannan ya rage ina ku. Mu abin da kamar ɗazu na faɗa, ba mu da wata damuwa, amma dai maganganu suna nan. Kawai dai bidiyon ban san ya yi tsayi da shauransu, shi yasa zan takaita a nan. Da haka yan uwa musulmi, magana ta gaskiya da kuma irin abubuwan da suke faruwa a duniya, cewa goyon bayan Iran a wannan ƙadamin shine tunani mai kyau, shine lissafi mai ƙaƙƙi, domin ko wanda ya san me ake ƙulle-ƙulle a kai ƙarƙashin wannan yaƙin ya san cewa babu yadda za a yi a gama da Iran a tsaya haka. Akwai ƙasashen da suke tasowa, muna ta roƙon Allah Subhanahu ta'ala ya taimaka musu. Akwai waɗanda su ma a Larabawan suna ta ganewa, suna ta fahimta kan cewa fa Amerika ta zame musu bala'i, ta zame musu ƙarfin ƙafa. A yanzu ma maganar da ake wannan yaƙin, kamar yadda mai magana da White House take fa ake tambayar ta cewa waye zai biya kuɗin wannan asarar da aka yi na wannan yaƙin, shin Larabawa su za su, ƙasashen Larabawan su za su biya? Take cewa eh, Trump yana tunani akan hakan. Ka kenan za a iya gama yaƙin ma ashe su za su biya. So da rashin hankali a lalata musu ƙasashe, Sannan kuma a ce duk asarar da aka yi su za su biya. So mu a nan muna ganin fatan da muke, Allah subhanahu ta'ala ya taimaki musulunci da musulmai, Allah subhanahu ta'ala ya rusa kafirci da kafirai, kuma Allah subhanahu ta'ala ya ba wa ƙasar Iran nasara akan ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika. Wanda zai ji haushi ya daɗe bai ji haushi ba, wanda zai fashe ya daɗe bai fashe ba, wanda zai zage mu ya daɗe bai zagi ba. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, ya shige mana gaba. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan ya ji tsoron zunubansa, ya dinga jin tsoron kai kar zunubai na su yi yawa ta hanyar Allah ya halaka ni ko kuma Allah ya mun wani mummunan kamu. To duk mumuni kullum yana jin tsoron zunubansa, kullum zai dinga lissafin bari ya dinga rage abin da yake yi, sannan ya dinga yawan istighfari, ya dinga yawan istighfari, yana rage fushin da Ubangiji yayi da shi akan saba masa. Yasa duk wanda baya istighfari zaka ga fushin Allah takan yawa a kansa, sai kaga Allah na kama shi ta hanyoyi da yawa, ko ya jefa mai rashin lafiya, ko ya jefa mai hasara, ko ya jefa mai damuwa, ya ji ko yana fama da damuwa kullum, kuma ya rasa abin da zai warware mai wannan damuwar. Duka zunubai suna daga cikin wa'innan sabuba, domin shi Allah yana da hanyoyin kama mutum da yawa. In ya ga dama sai jefa ma rashin lafiya, kai ta fama, zunubanka suka jawo. In ya ga dama sai ya jefa ma hasara a dukiyarka, zunubanka suka dawo, idan suka jawo shi. Idan ya ga dama sai ya jefa maka damuwa, kai ta fama da kunci a ranka. To duk in ka ji irin wannan, to ka dinga yawan istighfari. Har yanzu mutane ba su fahimci me ake cewa istighfari ba. Shi fa istighfari ba tuba ba ne. Akwai bambanci tsakanin tuba da istighfari. Shi tuba shine ka tuba daga wani laifi da ka bari, ka bari kuma ka sulhunta da Allah, ka ce ba za ka sake ba, shine ka tuba. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Shi kuma istighfari laifin ne kake yi, amma kuma kana rage yawan laifin ta hanyar istighfari. Ka gane, shi ba tuba ba ne, amma kuma yana ragewa. Kana yawan istighfari. Istighfarin nan da muke yi amfaninsa guda biyu ne. Idan ka fahimce su, amfaninsa, dalilin da yasa ake istighfari dalilai guda biyu ne. Dalili na farko shine zunuban da kake wa Allah, yawaitan istighfarin zai dinga sa a dinga goge ƙanana. Alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahish, sai Allah ce illa lamam, wa'inda suke nisantan manya-manyan zunubai, sai Allah ya ce sai ƴan ƙanana. Su ƴan ƙanana me zai goge su? Istighfari. Su kuma manyan me zai goge su? Tuba. To kaga kenan wa'innan istighfarin yana share ƙananan zunubanka. Abu na biyu da yasa ake istighfari shine kana istighfari kan haƙƙin Allah. Abin da ya kamata ka bai wa Allah na haƙƙinsa kana ganin yayi karanci, shi yasa kake istighfari. Yasa da zarar mun idar da sallah me muke fara yi? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Menene ma'anan wannan astaghfirullah da muke bayan idar da sallah? Ma'anarsa ita ce a cikin sallan mu dole akwai guraren da bamu ba wa Allah haƙƙinsa da ya kamata mu bashi ba, to sai mu yi istighfari akan haka. Wataƙila a ruku'unka baka ba wa Allah haƙƙinsa da ya kamata na ruku'u ba, ko a sujudanka baka ba wa Allah haƙƙinsa da ya kamata na sujuda ba, ko a karatun fatiharka, ko a tadabburi ko kushu'i a sallarka baka ba wa Allah haƙiƙanin abin da yake buƙata ba. To shi yasa da zaran mun idar da sallah sai mu fara astaghfirullah, wato kurakuran da muka yi a sallah ko kuma haƙƙin da ya kamata mu ba wa Allah a sallah yayi karanci, shi yasa muke istighfari. Ko kuma haƙƙin da ya kamata mu ba wa Allah a rayuwarmu, ta yadda ya kamata mu ba da lokacin mu Ubangiji, amma galibin lokutan mu sun tafi akan duniya, sai mu yi istighfari. Shi Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Allah ya ce na ce ku nemi gafaran Ubangijinku domin Ubangijinku mai yawan gafara ne. To saboda haka shi ko da kana zunubi ka ci gaba da istighfari. Wannan istighfarin da kake shine zai kai ka matakin tuba. Amma duk mutumin da aka wayi gari baya duba wasu zunubansa ya tuba kuma baya istighfari, wannan tabbas ya kama hanyar halaka. Ko shakka babu, ba abin da zai hana bai halaka ba, ba abin da zai hana bai halaka a duniya ba, sannan ba abin da zai hana bai halaka a lahira ba. To kaga abin nufi, Wato anan mutum ya kyautata zato, wa ya khafa zunubahu, kuma ya dinga jin tsoron zunubansa. Ka dinga jin tsoron zunubanka za su halaka ka. Fa inna rahmatallahi bi fadlin, domin ita rahamar Allah ana samunta ne ta hanyar falala. Wa in azabahu fa bi zambin, idan aka yi mutum azaba ya zama ta dalilin zunubansa ne. Na karanta a wani kissa na wani mutum da ake mishi tambaya game da kyakkyawan zato da yake wa Allah. Ba cikin jawaban da ya bayar sai ya ambaci wasu abubuwa wajen guda takwas game da kyautata zato da yake wa Allah. An fahimta? To kowanne kuma sai ya kawo su da kishiyoyinsu, ya kawo wannan sai ya kawo kishiyarta. A gabar farko ya ambaci abubuwa guda uku kuma ya kawo kishiyoyinsu. Sai a gaba ta biyu sai ya ambaci abubuwa guda takwas da kishiyoyinsu. An tambaye shi, yaya za ka samu rahamar Allah? Shin me kake tsammani in ka mutu Allah zai maka? Sai ya ce, aini na riga na gama tabbatarwa a raina, na tabbatar a raina in na mutu to na farko dai zan shiga aljanna, na biyu zan sha ruwan aljanna, koraman da ke gudana aljanna zan sha, duk wani daɗi da Allah ya tanadar wallahi na sa a raina zan samu. Ya ce kun san me dalili? Saboda Allah ba mugu ba ne, saboda kyautata zaton da nake wa Allah. To sai mai tambaya sai ya tambaye shi, yazo to baka tsoron zunubanka? Zunuban da kake aikata baka tsoron cewa wa'annan zunuban za su iya hana ka wannan abun? Sai ce me yasa zan ji tsoron zunubai na bayan Ubangiji ya tanaji gafara saboda zunubai ne? Kaga kenan idan mun yi istighfari zai goge mana wa zunubanmu, sannan ya tanaji rahama saboda kurakuranmu. Idan muka yi kuskure sai ya mana rahama, sannan ya tanaji afuwa saboda laifukan da muke aikatawa. To sai ya mana, da zarar mun aikata wani laifi sai ya mana afuwa. Sannan sai ya ce, sai ya sake tambayan shi tambaya ta gaba, sai ya ce to yanzu bayan haka to ya kake tsammani, me kake tsammanin, me kake zato a wajen Allah, me kake zato a wajen Allah? Sai ce ina zaton alheri a wajen Allah ta hanyar me ka tanada. Tambayarsa dai, me ka tanadar wa wannan aljanna? Tunda yanzu ka ce zunubai Allah ya wato ya tanaji gafara akan zunubai, ya tanaji rahama akan kurakurai, ya tanaji afuwa akan laifuka da ake yi. To yanzu a cikin aiki da kake ga dan mutum ai ba zai yi kuma haka ya sakankance yake aiki ba. Da aka ce to amma a wasu ayyuka kake amfani da su dan ka riski wannan abin da kai kake zato a wajen Allah? Sai ce na farko na tanadar wa kowace ni'ima da Allah ya mun, to na tanadar mata alhamdulillah. Kenan duk ni'imar da Allah ya mun sai in gode masa. Domin kaga ai abin da Allah yake cewa wato wa ista'azzana rabbukum la in shakartum, sai ce me? La azidannakum. Abinda Allah yake buƙata in ya ma ni'ima shine ka gode masa. Abu na biyu sai ce na tanadar wa kowace irin musiba da ya faɗo min, na tanadar mishi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace abu na uku, na tanadar ma kowane sabon Allah da na yi wa Allah istighfari. Annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi aksara min 70 marra. Allah, annabi ya ce na ni ina istighfari fiye da so 100 ko so 70 a kowace rana. Yace abu na uku, na tanadarwa kowace irin wato kowane irin maƙiyi da ya dame ni a rayuwa, na tanadar mishi hasbi Allah. Duk wani maƙiyi na tanadar mishi hasbi Allah. Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana wa qalu me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Daka bani da wani shauki game da duk wani maƙiyi. Yace abu na biyar, na tanadarwa kowane irin shedan a'udhu billah. Duk lokacin da shedan ya wato din faro ni zai halaka ni, sai in ce a'udhu billah. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin Qur'ani cewa wato ainihin fa imma yanzagannaka minash shaitan, sai ce me? Fasta'iz billah. Duk lokacin da shedan ya so ya zuga ka, ka nemi wato tsaron Allah.
Sannan na tanadar wa kowa abu na wato ainihin shida, na tanadar wa kowane irin hukunci da Allah ya min radina billahi. Kenan duk abin da Allah ya hukunta, to mun yarda da hukuncin Ubangiji. Domin kuwa Allah ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Da haka duk abin da Allah ya hukunta ba ma neman zaɓi, sai mu ce mun yarda da zabin Allah. Sannan na tanadar wa kowace damuwa, innama ashku bassi wa huzni ila Allah. Na tanadar wa kowace damuwa Ubangiji na, domin kuwa idan na shiga damuwa zan kai kara wajen wa? Wajen Ubangiji na. Yace to wannan su ne abin da na tanadar wanda zai kai ni aljanna. Yayi tanaji ko bai? Yayi tanaji. To shine abin da ya lissafa, kuma na ga ya kayatar sosai, kuma ya ba da ma'ana ta fuska yadda zai taimaka wajen musan wani irin mu'amala za mu da Allah. To shi yasa Allah ya ce fama zannukum bi rabbil alamin. Menene zaton ku ga Allah?